Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku saurari tafsirin karatun Alkur'ani mai girma wanda Alhaji Nasir Ibrahim Fedeji na Staff SD Nijar ya ɗauki nauyi. A karamakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه وأمينه على وحي السماء، فصلاة الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘yan uwa mahalarta wannan masallaci mai albarka, ina muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau muna 8 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda kuma shine ya daidai da yau 26 ga watan Fabrairu, shekara ta 2026 miladiya. Yau Allah da taimakonsa da yardarsa da agajinsa da amincewarsa ya ƙara haɗa mu da ku a wannan bigire mai albarka, wato wannan masallaci na jami'ar Northwest University wanda yake garin Kano, tarayyar Najeriya, domin ci gaba da gabatar da karatunmu na azumin watan Ramadan da muke na tafsirin Alkur'ani mai girma ga 'yan uwa mata. Muna roƙon Allah ya datar da mu, ya amfanar da mu da dukkanin abin da za mu ji, ya kuma sa mu faɗi daidai, mu kuma yi aiki da daidai. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Idan ba a manta ba, har yanzu dai muna cikin Suratu Maryam, inda jiya karatu ya tasamma yin nisa a cikin wannan sura mai albarka, sai muka tsaya a aya ta 75, wanda malam ya karanto mana ayar. To amma saboda daɗin wa'annan ayoyi za mu ƙara sa ya karanta mana su. In ya ƙara karanta mana su, sai kuma mu ji me Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin wannan ayoyi masu albarka. Sheikh Abdallah, faltatafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا، حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Barakallahu fi. A cikin wannan aya, idan ban manta ba, Ubangiji subhanahu wata'ala a jiya ya yi mana labarin mutane waɗanda suka kafirta kuma suka yi shirka ga Allah subhanahu wata'ala, suna taƙama, suna nuna wa musulmai muminai cewa to ai in har abin da kuke kai na bautar Allah shi kaɗai shine daidai, to ai da kun fi mu samun ingantacciyar rayuwa, da kun fi mu samun dukiya, da kun fi mu samun wajen zama mai kyau da kuma gurin yin hira. Amma kuma ba haka bane abin. Mun fi ku gurin zama mai kyau, mun fi ku dukiya, mun fi ku kuma samun ingantacciyar rayuwa. A daidai lokacin da Allah ya ƙaryata su, Ubangiji ya ce musu, to wannan abin ba gaskiya ba ne. Idan da haka ne, ba ku da labarin mutum nawa muka halakar na daga al'ummai da suke gabaninku, wanda sun fi ku in kayan alati ne na gidaje sun fi ku, Idan kuma wani abu ne mai jan hankali da za a gani ya burge, sun fi ku. To in ku haka ne, ba ku ga makomarsu ba, su ma halakar da su aka yi, har ku zo ku dinga wa mutane ƙaƙaba, kuna nuna cewa ai ku ku ne, dukiyarku ita take nuna cewa a daidai kuke. Idan ba ku manta ba, ayoyin da muka karanta jiya an yi wannan bayanin. Faɗin su, wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina kafaru lil ladina amanu ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nadiyya. Allah ya ce wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ahsanu athathan wa ri'ya. Ubangiji yake ba su hujja, yake kafa musu hujja, yake musu raddi akan abin da suke faɗa cewa ƙarya ne. Kuma in kuka duba, ai Allah ya ba mu labarin Qarun. Allah ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulul quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Ubangiji ya ce shi Ƙaruna ya kasance ɗaya daga cikin mutanen Annabi Musa, sai ya ɓata, i juya, i taurin kai, ya juya, yi wa Allah biyayya, kuma ya yi zalunci a kansa, ya wuce. Allah ya ce wa atainahu, muka bashi minal kunuzi, irin taskoki na dukiya, ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulul quwwa. Mukullan guraren da dukiyarsa take, idan ana so a ɗauke shi sai ka haɗa manya-manyan gardawa masu ƙarfi, su suke iya ɗaukan wannan mukunnan da za a iya zuwa a buɗe inda taskokin Ƙaruna yake. Amma idh qala lahu qaumuhu la tafrah, al'ummarsa suka ce masa kada ka dinga jin kai ka isa, inna Allaha la yuhibbul farihin, Ubangiji baya son mutane masu takama. To amma da Allah ya tashi mai ice akan Ƙaruna? Yace fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Da abin yayi abu, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya juyar da shi, ya kifar da shi da ƙasar da yake a ƙasa, aka kifar da shi ya lime. Wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah. Ubangiji ya ce bai kasance yana da wasu dangi ko wasu al'ummai da za su iya zuwa taimakonsa a lokacin da Allah iso ya azabtar da shi ba. Wa ma kana minal muntasiri. Waɗanda inda suna ganinsa suna sha'awa, wa asbaha alladhina tamannaw makanahu, irin waɗanda in ya zo ya huce da dukiya da fadawa da me, sai su dinga ganin suna cewa Allahumma kaza. Kun san mu ma mutanen mu suna irin wannan. Idan suka ga ka zo ka wuce a katuwar mota, sai ka dinga Allahumma wannan mota, Allahumma wannan mota. Ba a sanya kai ka samu motar ba, ba a sanya akai aka samu kuɗin motar ba, ya halacce ya haramce, Allah ne masani. To irin wa'annan su ma tun a lokacin in sun ga Ƙaruna ya zo ya huce, sai su dinga cewa ya ƙuluna wai, sai su dinga cewa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. To a da Allah ya gaya mana cewa in suka ga Ƙaruna sai su dinga ganin cewa oh ya laita lana misla ma utiya Qarun, ina ma mu ma Allah zai ba mu irin abin da ya ba dan Ƙaruna, innahu ladhu hazzin azim, ai shi ko yana da rabo mai girma a duniya, an ba shi dukiya, an ba shi menene. Allah ya ce to da suka ga an halakar da shi, an kifar da shi, sai suka dinga cewa wai yanzu da Allah subhanahu wata'ala ya mana irin tasa baiwa, mu ma ƙarshen mu haka zai zama. A lallai. To shine dalilin da yasa Allah yake nuna cewa kakkara ƙyale-ƙyalen duniya da abubuwan burgewa ka dinga ɗauka su ne abin da Allah yake so. Ƙarshen shine daidai, ƙarshen shine rayuwarsu. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce innamal a'malu bil khawatim. Ayyukan da Allah yake karɓa ya ajiye a matsayin su ne ayyukanka da za a tashe ka da su shine ayyukanka wanda suka yi na ƙarshe. Idan ka mutu kana la ilaha illallah, za a tashe ka da la ilaha illallah. Idan ka mutu kana ashar, za a tashe ka kana ashar. Idan ka mutu kana gulma, za a tashe ka kana gulma. Idan ka mutu kana gida, kana bariki, za a tashe ka a bariki. Idan ka mutu kana labbaik Allahumma labbaik, za a tashe ka kamar kana labbaik Allahumma labbaik, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi yake cewa igsiluhu bima'in wa sidr wa kaffinuhu fi thawbayhi fa innahu yub'asu yawmal qiyamati mulabbiyan. To bayan duk Allah ya gama yi mana wannan maganar kuma ya yi musu raddi, sai Allah ya ce qul man kana fi dalalati, Ka gaya musu ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'annan mushrikan wa'anda suke ganin su ne akan gaskiya ba ku ba ne, ku akan ƙarya kuke. Man kana fi dalalati, to in haka ne da mu da ku duk wanda yake kan bata, falyamdud lahu rahmanu madda, to Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da bashi abin da zai bashi, ya bashi abin da zai bashi har sai ya je ya sadu da ubangijinsa. Falyamdud lahu rahmanu madda hatta idza ra'aw ma yu'aduna. Tsakaninmu da ku, idan mu ne akan gaskiya, to Allah ya ci gaba da ba ku abin da yake ba, ya ba mu abin da yake ba mu na jin daɗi da dukiya da ‘'ya'ya da gurin zama mai kyau kamar yadda kuke ikirari. In kuma ku ne akan daidai, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ba ku abin da duk zai ba ku, ya ci gaba da ba ku hatta idza ra'aw ma yu'aduna. Idan ranar da ake mana alkawari za ta zo, wanda Allah yake cewa faman ya'mal misqala dharratin khairan wa man ya'mal misqala dharratin sharran, ranar da 'yan aljanna Allah ya ce wa nada ashabul jannati ashaban nari an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Ranar ce da 'yan aljanna za su zo su kalli 'yan wuta su ce muku, to ya ku 'yan wuta, ga fa abin da ake mana alkawari, ake muku alkawari, mu dai gashi mun same shi daidai kuma gaskiya ne. Shin kuma kun samu abin da aka ce za ku zo ku faɗa na azaba in kun bijire wa Allah gaskiya ne? Qalu na'am. To ai ranar babu ƙarya, dole ta sa su ma suka ce na'am. Allah ya ce fa'adhana mu'adhdhinun bainahum alla'anatullahi ala zalimin. To shine idan suka yi musu wannan, shi ake ce mubahala, imma al'azaba wa imma sa'a. Suka ce ɗayan biyu zai faru, ko dai Ubangiji i ba mu ƙarfin da za mu iya galaba a kanku, ka gaya musu, mu ruƙurƙushe ku tun a duniya, ya zamanto ku gane ai ƙarya kuke yi, ba ku da ƙarfin, ba ku da dukiyar, ba ku da komai. Wa imma sa'a, ko kuma mu jira lokaci ranar da alkiyama za ta tashi, fa sayalamuna man huwa sharrun makanan, anan ne za su san wane ne matsayinsa yake mummunan matsayi ne, makomarsa take mummunan makoma ce. Wa adhafu jindan, wane ne yake da ƙarancin taimako, tunda har in kun ce nan ku ne da dukiya, ku ne da sojoji, ku ne da jiragen sama, ku ne da nukiliya, ku ne da missiles, ku ne da tattalin arziki, ku ne super power, to shikenan kuna ganin wannan shi yasa kuke ganin cewa addinin da kuke kai na bijirewa Allah da shirka shine daidai. To a tafi a haka, mu da ku mu ɗau wannan alkawarin, da ku da mu mu zuba, in kaza ne ku ne, in mu ne, ranar da za ta zo sai a bambanci. Shine ranar wanka ba a ɓoyen cibi, yau matubular sara'ir. Kun san shi daɗin Allah subhanahu wata'ala, daɗin rayuwar nan, idan a cikin musiba kake to daɗi zai zo, za a samu fa inna ma'al usri yusra. Idan a cikin damuwa kake ana iya samun waraka, in ba a samu waraka a duniya ba to ana iya samun waraka ta mutuwa. Idan kuma a cikin zalunci kake, kana cin amanar al'umma, kana zaluntar su, mulki ne da kai, ƙarfi ne da kai na aro da Allah ya baka, to ko dai ya zamanto rana za ta zo da za ka haƙura ba yanda za ka yi, sai dai ka ga ana yi, ko kuma ka mutu. To daɗin rayuwar duniya kenan, ba ta da tabbas, ba ta daɗewa. Shi ne Allah yake gaya musu, yake cewa su yi musu mubahala da wannan. Wannan fa ba lallai sai kafirai ba. Duk mutumin da yake ganin ta hanyar saɓan Allah yake samun kuɗi da dukiya, yana ganin in ya bar wannan ba zai samu ba, to ya ɗauka cewa shi ma ɗayan biyu sai ta faru a kansa, immal azaba wa imma sa'a. Idan Allah ya so tun a duniya zai ƙasƙantar da shi, ya wulaƙanta shi, ya azabtar da shi. Idan kuma Allah ya so zai bar shi sai ranar da alkiyama ta tashi zai gane kuransa. Wannan ya haɗa da ɓarayin gwamnati waɗanda Allah yake ba su amanan mutane su ci. Mutane sun ɗora ku amana, sun ba ku dukiyoyinsu, sun ba ku amana, sun tura ku ku je ku wakilce su, kuna wakiltar kawunanku. An baka shugabancin ƙasa ko shugabancin state, kana wakiltar kanka da 'ya'yanka. Al'umma miliyoyi da suke ƙasanka ba su san me kake ƙullawa ba.
Hatta kai ta kawo idan kai mulki yanzu a wannan ƙasa baka yi kuɗi ba, mu talakawan mu ne muke ce maka wani ba shi da ƙashin arziki. Ka yi shekara 4 kana gwamna, ko ka yi shekara kaza kana kaza, amma baka samu ko sisi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Mu ne muke gani, ko kuma in ka samu kuɗin mu kake burgiya, muna yabanka, muna cewa wani ai yana da kuɗi yana. To kowannan idan kuka ga cewa mutum duk zaɓe sai ya ci, duk zaɓe sai ya ci, duk zaɓe sai ya ci, kuma baya abin arziki, bai riƙe amana ba, to fa sayalamuna hatta idza ra'aw ma yu'aduna ni imma al'azaba wa imma sa'a. Ko dai a duniya rana za ta zo da Allah zai kama shi kamu wanda kowa zai gani sai ya tausaya masa, wa imma sa'a, ko kuma za a bar shi sai ya je lahira sai ya fara lissafin abin da ya yi. Subhanallah. Wannan ba sai masu mulki ba, masu tuggu a gida, irin mata wanda suke yin asiri su ci amanan mazajensu, su asirce su, ko kishiya su asirce ta, ko ƴaƴa su jefi wannan, su tarwatsa wa wannan rayuwa, ko menene, dama ce ake baka. Sayalamuna, wane za su sani, yaushe ne ya sani? Ko dai a duniya Allah subhanahu wata'ala ya azabtar da su, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya basu sai ranar alkiyama. To irin wannan salon ya zo a cikin Alkur'ani da dama inda Allah yake yi musu mubahala. Idan muka duba za mu ga a cikin suratul, a cikin ɗaya daga cikin ayoyi na Alkur'ani Allah yake cewa qul ya ayyuhal ladhina hadu in za'antum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi, cikin suratul Juma'a kenan ku, fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. Allah ya ce ya kai ya ku waɗanda kuke Yahudawa kenan, alladhina hadu in za'amtum annakum awliya, in kun kasance kamar yadda kuke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Kun san su Yahudawa ga suke cewa ai su saboda gatan da Allah ya musu masu ƴaƴan Allah ne kuma su masoyan Allah ne, saboda babu wanda Allah ya wagata a duniya a cikin al'ummai irin Yahudawa. Su ne fa wanda aka dinga sauko musu da abinci daga sama saboda gata, saboda gata fa. Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi'asaka al-hajar fanfajarat minhu 12 ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillahi wa la ta'asu fil ardi mufsidin. Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid. Su ne suka ce da suka ga abin yayyawa, wai abinci daga sama yake, wa nazzalna alaihimul manna was salwa, manna da salwa suna sauko musu, wai amma sai suka gaji, sai suka kai mu lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu abinci guda ɗaya ya mana kaɗan, kullun ɗaya kullun ɗaya. Fad'u lana rabbaka, da Allah ka roƙa mana Ubangijinka, yukhrij lana mimma tunbitul ardu min baqaliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa ka roƙa mana Allah mu yanzu a ce abin da muke za mu dinga shukawa ƙasa ta dinga fitan mana da kayan tsirrai da albasarta da dankalinta da doyarta da menene, wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Shine Allah ya ce atastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair. Yanzu ku kun fi son abin da yake kaskantacce a yi muku canji akan abin da yake maɗaukaki. Ana jefo muku abinci daga sama, wa nazzalna alaihimul manna wassalwa, amma yau daɗi yayyawa shine kuma yanzu za ku dinga so kawai a'a ku amma ba ku dinga shuka yana fitowa saboda ku ƴan gata ne. To irin wannan gatan da ya musu yawa sai suke ganin cewa ai nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Wata aya Allah ya ce tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. To anan sai Allah irin tsarin da Allah yake na mubahala, idan kana tsammanin kai kaza ne sai Allah ya ce to shikenan, sai Allah ya ce in kun kasance ku ne cikakkun masoyan Allah to fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. In kun isa yau ku ce mu mutu yau, ku ce kun yadda ku mutu. Ai duk wanda yake masoyin Allah na kusa da Allah zai ji tsoron mutuwa. Yanzu idan aka ce kai ne, idan aka ce zaka tafi gurin wanda yafi kowa son ka, zai ma gata, zai ma me, sai aka ce ka zo za a tafi, za a sha wahala da kai wajen tafiya. Amma wanda ya san ba shi da tabbas in an je dukansa za a yi ko abinci za a ba shi, shine zai turje ko kuma wanda ya tabbatar da cewa an je dukan tsiya zai ci, zai je. To shine Allah ya ce inda gaske kuke, ku ne masoya Allah, to ku ce ku mutu a yau. Ai dai gurin Allah za ku je kuma dama nasa ne ku, to ku ce yau Allah ya ku mutu ku tafi. Allah ya ce walai yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim, ba za su taba faɗa ba, wallahu alimun bizalimin. To irin wannan shi ake cewa mubahala.
Kamar yadda Allah ya ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, idan suka yi maka musu akan abin da ya zo maka na ilimi, fa qul ta'alu, ka ce musu ku zo, ta'alu nad'u abna'ana, mu kirawo ƴaƴanmu, wa abna'akum, kuma ku kirawo ƴaƴanku, wa nisa'ana, ku kirawo matan mu, kira matanmu, wa nisa'akum, kuma ku kirawo matansu, summa nabtahil, mu zo mu yi mubahala, fa naj'al la'anatallahi 'alal kadhibin, mu ce la'anar Allah ta tabbata akan dukkanin waɗanda suke makaryata tsakanin mu da ku. Kun gane karatun? To wannan irin wannan abin shi aka yi a wannan aya, qul man kana fi dalalati falyamdud lahu ar-rahmanu madda hatta idza ra'aw ma yu'aduna imma al-'adhabu wa imma as-sa'a fa sayalamuna man huwa sharrun makanan wa ad'afu junda wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw huda. Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala yayi bayani, bayan Allah subhanahu wata'ala ya gama mana bayani akan mushrikai, Ubangiji ya gama mana bayani akan cewa ba za su zai iya ci gaba da ba su komai, amma ranar alkiyama ido zai raina fata. To sai Allah kuma ya dawo kan muminai, yace wa yazidullahu alladhina ihtadaw huda, su kuma waɗanda suka samu shari'a Allah shari'a yake ƙara musu. Wal baqiyatus salihatu, sannan kuma ayyuka na gari waɗanda suka yi saura, khairun inda rabbika thawaban, su ne ayyukan da suka fi zama alkhairi a wajen Allah, wa khairun maradda, su ne ayyukan da Allah ya fi so, kuma su ne ayyukan da Allah iske koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan menene? Albaqiyatu salihat. Allah yana ƙara wa waɗanda suka shirya, ya ƙara musu shirya. Sannan kuma a cikin ayyukan da Allah yake so babu wanda ya kai albaqiyatu salihat. Kun san wanne ne albaqiyatu salihat? Wane ne ya san albaqiyatu salihat? To shikenan, tambaya guda biyu. A ina ne banda nan a cikin Alkur'ani aka samu faɗin Allah albaqiyatu salihat? Duk wanda ya faɗa akwai shi a cikin list na kyauta. Amma duk wanda zai faɗa sai ya ɗaga hannu. Inda Allah ya magana albaqiyatu salihat. A faɗa ba za ku iya ba ko mu wuce? Eh? Duk wanda ya faɗa bai ɗaga hannu na ba shi dama ba, to ko ya faɗa bai faɗa ba. Wanda zai faɗa ɗaga hannu zai yi. Ai ban ce miki ki magana ba. In kika ɗaga hannu sai in ce to bismillah, tunda akwai wanda su ma sun ɗaɗɗaga. To shikenan, amma na yi afuwa a nan sun ce suratul Kahfi ko? Ehem. Wacce ta ce suratul Kahfi wace ce? Yawwa to. Me Allah ya ce? To inda gizo yake saka kenan. Ai duk wanda zai faɗi surar ina da tabbaɗin zai iya kawo ayar. In ko ba haka ba to wannan ya gaya masu. Saboda ta yaya zaka iya sanin a can aka faɗa kuma baka san ayar ba? To ba ma jin kyajiya. Wa khairun almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban. To kin amsa ɓangare ɗaya. To menene albaqiyatu salihatu? Sunanki zai shiga. Sunanki zai shiga. Ita ma wacce ta ce suratul Kahfi sunanta ya kamata ya shiga, amma na tabbatar gaya mata akai, shi sa ba zai shiga ba. Kuma na ga wacce ta gaya mata. Da ban gani ba ma da sauƙi. To mun yadda wane ne isan me ake nufi da albaqiyatu salihat? Ya kamata a ce kun sani, tunda albaqiyatu salihatun nan wannan wani alkhairi ne da kowa ya kamata isani saboda girman sa a gurin Allah. Allah ya ce su ne ayyukan da suka fi kowanne, su ne abubuwan da suka fi kowanne. Tafaddali hajiya. Wata sallar?
Sallolin nafila kenan. To wannan ra'ayin da ta faɗa, akwai wanda suka faɗa a cikin malamai suka ce as-salawatul khamsa su ne al-baqiyatus salihat, wanda a cikin suratul Kahfi malamai sun yi saɓani akan al-baqiyatus salihat. Ita ma dai za a sa sunanta, ta yi ƙoƙari tunda ta ɗauko hanya sosai tunda ta faɗi cewa sallah. In fa na ce za a sa suna, a dinga sawa. Idan an zo babu sunan mutum, to kada a zarge ni, domin ni karatu nake bayarwa. Wanda duk na ce a sa sunansa, ibibi masu sawa, i tabbata sunansa ya shiga. Wannan shine gaskiya. Kai in ka jira sai sun ce ma ya sunanka, to zai iya wucewa. In ka ji na ce da sunanka ya shiga, to je ka nemi masu sa suna su sa sunanka. Ubangiji subhanahu wata'ala lokacin da ya ce wal baqiyatus salihatu, wannan yasa sai malaman tafsiri sai suka yi saɓani. Wasu daga cikin malamai kamar Abdullahi dan Abbas da Sa'idu ibn Jubair da wasu daga cikin salaf suka ce ai albaqiyatu salihat as-salawatul khamsa, salloli guda biyar su ne albaqiyatu salihat. Sannan aka ƙara samun wata ruwaya daga Ata ibn Rabah, ibn Abi Rabah da Sa'id ibn Jubair, su kuma sun rawaito daga Abdullahi dan Abbas. Kenan Abdullahi dan Abbas a nan yana da ƙauli biyu. Akwai ƙaulinsa, akwai ruwayar da aka rawaito daga gurinsa cewa albaqiyatu salihati su ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar. Wa'annan kenan ya nuna cewa lallai zikiri ne babba a wajen Allah, tunda ya ce wal baqiyatu salihatu khairun, su suka fi kowanne. Malamai suka ce da aka ce khairun a nan fa ba ana nufin wai kuma abin da baya cikin albaqiyatu salihatu na cikin ayyukan alkhairi shi kuma alkhairi ba ne. Duk abin da yake ba aikin alkhairi ba ne bai shiga ba. Wannan an yi amfani da ismu tafdil ne fi ghairi mahalli, kamar yadda Imamu Sa'adi ya faɗa a cikin littafinsa Taisirul Karimin Rahman. To kuma aka tambayi Amirul Mu'minin Usman ibn Affan, aka ce masa menene albaqiyatu salihat mahi? Shi ma sai ce hiya la ilaha illallah wa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Yace su ne faɗin Allah albaqiyatu salihat. Imam Ahmad ya kawo hadisi wanda yake da sanadinsa har izuwa, ya kawo shi da sanadinsa har izuwa Al-Haris Maula Uthman radiyallahu an, yake cewa jalasa Usmanu yawman, wata rana Usman ibn Affan ya zauna, wajalasna ma'ahu, muka zauna da shi, fa ja'a al-mu'adhdhin fada'a bima'in fi ina, nan da nan sai ya sa aka kawo masa ruwa, saboda mai kiran sallah ya zo sai ya ce a kawo masa ruwa yayi alula. Adhunnuhu sayakunu fihi muddun, fatawadda, yayi alula, summa qala, sannan ya ce ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tawadda'u wudu'i hadha, yayi alula irin wannan alulattawa. Summa qala, sannan ya ce man tawadda'a wudu'i hadha, wanda duk yayi irin wannan alulattawa, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yayi wannan alular. Ma'ana kun gane abin da ake nufi, Usman bin Affan ne yasa aka kama ruwa sai yayi alula. Da yayi alula sai ya yi musu, na ga manzon Allah sallallahu alaihi yayi irin wannan alulattawa wata rana. Da yayi alulattawa sai ya ce man tawadda'a wudu'i hadha, sai manzon Allah ya ce wanda duk yayi irin wannan alulattawa, summa qama fa salla, sannan ya tashi yayi sallah salatar zuhuri, ya sallaci sallah azhar, gufira lahu ma bainaha wa bainas subhi, an gafarta masa zanuban da yi tsakaninta da sallar asuba. Summa sallar asara, idan kuma sallar la'asar yayi, gufira lahu ma bainaha wa bainaz zuhuri. Idan sannan sai kuma yi sallar la'asar da alular, shi kuma an gafarta masa tsakanin wannan alula da wannan sallah da yi tsakanin sallar azhar da salatul asri. Kun ji wani tagomashi. Summa sallar maghariba, sannan yayi sallah da ita, gufira lahu ma bainaha wa bainal asri, shi ma kuma za a gafarta masa tsakanin magariba da salatul asri, sallar la'asar.
Sannan ya ce summa sallal isha, sannan yayi sallar isha, gufira lahu ma bainaha wa baina al-maghrib, shi kuma za a gafarta masa tsakanin abin da yake tsakanin magariba da isha. Summa la'allahu yabitu yatamarragu laylatahu, ya ce manzo Allah ya ce wataƙila zai zauna yana ta birgima yana bacci har dai alwala wataƙila ta kare. Summa in qama, sannan in ya tashi, fatawadda, ya ƙara yin wata alwalar, wa salla salata subhi, sai kuma izo i sallar asuba, ghufira lahu ma bainaha wa baina salatil isha, shi kuma an gafarta masa abin da yake tsakanin sallar isha na laifi da kuma sallar asuba. Sai ce wa hunnal hasanat, wa'annan su ne hasanat, yuzhibna sayyi'at, da Allah ya ce yuzhibna sayyi'at, innal hasanati yuzhibna sayyi'at, dhalika dhikra lidh-dhakirin. Qalu hadhihi alhasanat, suka ce wannan hasanat din kenan. To famal baqiyatus salihat, to in haka ne wanne ne albaqiyatus salihat ya Uthman? Qala, sai ce hiya la ilaha illallah wa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Haka sai ku yawanta faɗan wannan subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. To Ubangiji yake cewa wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun maradda. Malai sai Allah ya ce mi?
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
To kun ji abin da Allah ya ce. To yanzu kuma Allah ya canja maganar. Yanzu an fita daga cikin wani fejin za a fada wani fejin. Haka fa Alƙur'ani yake. Shi sa malam mai Shatibiya ya ce wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Yace in akwai abokin zama wanda yafi kowa daɗin zama, ya ce ai Alƙur'ani ne. La yumallu hadithuhu, shi idan kana yawan karanta shi baka jin ya ginshe ka. Yace wa tardaduhu, kai yawan maimaita shi ma yazdadu fihi tajammula, ƙara masa kyau yake yi. Da mu kana ƙara maimaita Ƙur'ani, kana ƙara fahimtarsa, da mu yana ƙara kyau a cikin zuciyarka, yana ƙara burge ka. To kun ji bayan Allah ya ga mai mana bayani akan waɗanda suke ƙaƙaba suke tunƙaho, Allah sai ya zo yi bayanin kuma muminai, ya ce ga ma abin da zai musu, zai ƙara musu shari'a, kuma ya faɗi baqiyatus salihat. To sai Allah ya tashi sai ya buɗe wani fejin gaba ɗaya sabo. Sai Allah ya ce afara'aita alladhi kafara bi ayatina, shin baka ga wannan wanda ya kafirce wa ayoyinmu ba? Wa qala la utayanna malan wa walada, har yake cewa ai za a bashi dukiya ranar alkiyama. Idan an tashi alkiyama, shi a yanda yake mai kuɗi a duniya, to fa an tashi alkiyama ma zai tashi a mai kuɗi, zai tashi da 'ya'ya, zai tashi da dukiya, zai tashi da kayan alatu. Shi yasa na gaya muku wallahi shaiɗan ba ƙaramin shaki ba ne. Yanzu dan Allah in ba shakiyanci na shaiɗan ba, ka sa mutum a ransa ya dinga jin wai ranar alkiyama a mai kuɗi zai tashi, wai shi yayi kuɗi a duniya kuma sai yayi kuɗi a lahira. In kana jin labarin abubuwan da ya sa mutane suka ɓata, sai ka dinga gode wa Allah. Wani idan ka ji shakiyancin da sai ka ga kama ɗaya kai baka taɓa kai, ashe gaba ɗaya baka yin laifi. Amma fa wani kuma idan ka ji alherin da yake sai ga gaba ɗaya babu ɗan duniya a duniya irin ka. Yanzu dai kun ji shi wannan a lahiran ma shi la'utayen na malam wa walada. Eh, ba dai lahiran bace, to aje lahiran ma ni a mai kuɗi zan tashi da ƴaƴana da kowa, kuma duk kowa yana tare da ni ma haka zan tashi a lahira, a duniya da lahira haka nake. To Allah yana da wani salo na kama mutum wanda a A wajen malaman usulul fiqh shi suke cewa as-sabr wat taqsim, wanda ana amfani da wannan as-sabr wat taqsim din wajen fitar da illa ta hukunci. Wannan wani karatu ne. Idan ana so a fitar da illar hukunci, ana yin as-sabr wat taqsim. Malaman ilimin jadal su kuma suna ce masa at-taraddi. Malaman kuma ilimin lugha suna ce masa ash-shartiyyatul munfasila. Ma'ana mutum ne, abu ne zai zo gaban ka aima ko a zo ma da ƙarya. In kana so ka kama mutum da ƙaryar, sai ka kore dukkanin wani abu, kai masa tambayoyi akan abin da ya faɗa, sai ya zamanto duk ba zai iya baka amsa ba, duk ya san ƙarya kake kai mai ilzami. To na ƙarshen abin da ya rage mai shine ya ƙaryata kansa kawai. Wannan salon Ƙur'ani ne. Ko yanzu in ka ɗau wannan salon wajen ƙura mutum, idan ya ma ƙarya sai kaga yayi aiki. As-sabr wa taqsim. Ma'ana hanyar da ake bi shine duk wani wasaf, duk wata sifa da take karaɗe da wannan maganar, to za a ciccire wacce ba ta da amfani, a nan da ita, a nan da ita, sai a dawo kan mai amfanin kawai. Wannan wani karatu ne wanda da a ce akwai usuliyun yanzu za su gane me nake nufi. To da Allah ya tashi sai ya masa wannan salon, sai ya ce to shikenan, kai da kace ranar alkiyama zaka tashi a mai kuɗi, sai Allah ya ce to shikenan, attala al-ghaiba? Tambaya ta farko kenan. Din shin ya san gaibu? Wannan shine tambaya ta farko. To in kai mai tambaya, shi kansa dole yan ya ce ya san gaibu, ai sai a gwada shi ko? Sai a ajiye shi a ɗaki, sai a ce to shikenan, yanzu waye a waje? Sai a ce to shikenan, yanzu me yake a gidanka? Sai a ce to shikenan, yanzu gobe me za a yi? Shi kansa ya san ƙarya yake. Sai Allah ya ce to in har ya ce za a yi bashi, ai daula ne in ko dai ya zamanto gaibi ya sani, ya san me zai faru a kiyama ko? Sai Allah ya ce to tambaya ta farko, attali al-ghaiba, shin ya san gaibu? A ba wanda ya san gaibu sai Allah shi kadai. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Allah ya ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su in ala illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Can kuma Allah ya ce illa manirta tadamir rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Ubangiji shi kadai ya san gaibu, amma in ya so yana sanar daga cikin wasu manzannu sai sanar da su gaibu. Daga lokacin da ya sanar da su gaibu, to ba ya gaibun ba ne a kansu, Allah ya riga ya sanar da su. Saboda haka yakan iya sanar da su abin da zai yiwu, amma ba su suka sani ba, gaya musu akai. Kaga ba sun san gaibu ba kenan, an gaya musu ne. Haka ne? To shi da ya faɗi wannan kalmar abbala al-gaiba, shi yana da ilimin gaibu ne? Amsa shi ne ba shi da ita. Amittakaza inda rahmani ahada, ko kuma sun yi alkawari da Allah ne cewa ga yanda abin zai faru ranar alkiyama? Ta yaya za su yi alkawari da Allah? Shine yayi imani da Allah da manzan Allah, shi kuma Allah ya ɗau alkawarin innal abrara lafi na'im wa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk ata'an ghayra majzuz. Allah ya ɗau alkawarin duk wanda ya mutu da imani, ya bi Allah, ya bi manzan Allah, zai je aljanna, kuma za a bashi dukiya da yara. Wa yatufu alaihim wildanun mukhalladuna bi akwabin wa abariq wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wa la yunzifun wa fakihatin mimma yatakhayyaruna wa lahmi tayrin mimma yashtahuna wa hurun in ka amsalil lu'lu'il maknun. Wannan ba alkawari ba ne aka yi musu? Saboda haka amittakhadha inda rahmani ahada, shin ya ɗau alkawari irin wannan da Allah ne? Shi alkawarin ai sai kai imani shine Allah ya ma wannan alkawarin, ko ba haka ba ne? Saboda wanda ba a yi alkawarin da shi ba, me aka ce akan su? Aka ce wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawmaddin wa ma hum anha bighaibin wa ma adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin. Sannan kuma Allah ya ce wa ammal ladina shaqaw fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahir khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Kaga shi dan wuta ba shi da wannan alƙawarin, shi dama wuta ce. To yanzu kaga ta ina ya kamata a ce ya san wannan? Ko dai ya san me zai faru a ranar, ko kuma yana an gaya masa a duniya Allah ya mai, tunda babu yanzu me ya rage?
Me ya rage? Cewa ƙarya yake kenan, dole ita ta rage. In kuma ba ƙarya yake ba, to ya faɗi wace hanya. Yanzu hanyoyin da ake sanin irin wannan an tambaya babu su. To wannan shine salon da Allah yake wa mutum gurin kamawa, shine ake ce masa as-sabr wa taqsim a wajen ilimin usulu. Sai Allah ya ce to kalla, ina wane mutum, ba haka ba ne abin, ai ƙarya yake kawai, tunda wa'incan duk abin da aka faɗa babu su. Sanaktubu ma yaqulu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce za mu rubuta abin da yake cewa, wa namuddu lahu min al'azabi madda, kuma za mu kai masa azaba, bashi azaba irin wacce ta dare shi bayarwa miƙawa. Wannan aya malamai na tafsiri sun yi magana akan dalilin saukarta. Daga cikinsu suka ce akwai ruwaya da ta zo an Masruq ya ce, Khabbab ya ce, Ibn al-Urt, kuntu qayyinan bi Makka fa kuntu a'malu lil Asi ibn Wa'il. Ya kasance a Makka yana wa Ibn As ibn Wa'il aiki, aiki na kai aiki a biya ka. Fastama'atu li alaihi dirham darahim, sai zamanto yana min ina masa aiki baya biya na har kuɗin aikin suka taru a kansa. Faji'tu li ataqada, sai na zo na ce masa to ya As ibn Wa'il, a bani kuɗin nan nawa da suka taru na aikin da nai. Qala, sai sha'i, la aqdika hatta takfura bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ba zan biya ka hakkinka ba sai ka kafirce wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kun ji fa sallan da suke bi fa a lokacin da manzo Allah da awarsa ta fara shiga sallallahu alaihi wasallam, shiga cikin zukatan mutane, an ga bayan da za a yi a raba su da shi. In kana bin mutum bashi sai ce ba zai biya ka ba sai ka kafirta. Idan kana so a yi ma wani abu sai a ce ba za a yi ma ba sai ka kafirce masa, ko kuma a ce ka kafirce masa za a baka kaza, ka kafirce masa za mu yi ma kaza, kamar yadda aka yi wa mijin Zainabu alƙawarin cewa ya kafir ya saki ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kora ta, za a aura masa the best women da suke cikin society na Qurayshawa. Gane? To haka suka dinga yi. To sai ce ba zan baka ba sai ka kafirta da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma sai ce ila la akfur bi Muhammadin hatta tamuta summa tub'ath. Ni kuma ba zan kafirce wa Annabi Muhammadu ba har sai in za ka mutu kuma ka ƙara dawowa. Qala fa idza bu'istu kana li malun wa waladun. Sai ce i to ai da kake wannan magana, idan har na mutu na dawo, ai zai zamanto ina da limalun wa waladun, zai zamanto ina da dukiyata, ina da ‘'ya'yana, ni ko da na je an tashe ni alkiyama. Qala fa zakartu dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to sai na zo, Khabbab sai ce sai na dawo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na gaya masa ga abin da yake faruwa, ga abin da wane ya ce. Fa anzalallahu, nan take sai Allah ya saukar da a fara'aita allazi kafara bi ayatina, shin baka ga wanda ya kafirce wa ayoyin mu ba, wa qala la utayanna malan wa walada. To kun ji dalilin sauka ayar. Attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahada, kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-adabi madda. Ubangiji ya ce wa narisuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. To abin da ma yake tunƙawo da shi, yake cewa yana da shi a duniya na dukiya da 'ya'ya, mu za mu gaje shi. Wa ya'tina farda, idan ya tashi zai zo mana shi kadai, ba mataimaki, ba ɗa, ba dukiya, ba kowa, kowa kuma dama kowa haka zai tafi. Shi yasa nake gaya wa mutane, duk dukiyar da ka sani a duniya Allah sai ya gaje ta, domin tasa ce, sun Ubangiji tasa ce. Haka ne ko ba ka ba ne? To ka yi ƙoƙari ka yi abin alkhairi da ita kawai, domin ya ishe mu aya, duk mutumin da ya mutu a gaban mu ake masa wanka. In namiji ne maza su yi masa wanka, mazan da suka zo yi masa wanka sun ga a yaya suke masa wanka, sun ga da wani irin tufafi suke lulluɓe shi. Idan mace ce, mata kun ga yadda kuke wa mace ‘yar uwarku wanka, da wani tufafi kuke lulluɓe ta.
Idan an tashi ya ake ɗaukanta? Shin ana ɗaukanta da kayan alati ne? Ana ɗaukanta da gwalagwalanta ne? Ana ɗaukanta da kuɗinta ne? Akwai abin da ake haɗa ta da shi a shigar da ita kabari da shi? Kowa shi kaɗai zai koma ga Allah ba tare da komai a tare da shi ba, ba mataimaki, ba yaya. Wallahi yau da zaki mutu a ce da ƴarki ta yi solidarity a sa ta a tare da ke ta taya ki zama, ba za ta shiga ba. Duk kukan na kan na waje ne, amma ba za ta yadda ku shiga tare ba. Haka ne ku ba haka ba ne? A ce hajiya ta rasu, to amma ba za mu bata ita kaɗai ba, ku shiga tare ku zauna dan Allah, dan ku samu ta ku dinga hira tare. Ta san ta shiga ita ma mutuwa za ta yi, kuma ba wanda zai san da zuwan wani, inda matsala take kenan. To amma za ka yi mamaki, mutum yana da naira biliyan ya kasa yin alherin miliyan 10 da ita ko miliyan 20. Kullum cewa yake so yake ya mutu ya bar wa 'ya'yansa wani adadi na kuɗi masu yawa. Sai ka kasa gane wannan logic ɗin. Ta yaya kake fin son abin da yake sama da yanda kake son kanka? Idan ka ba da miliyan 20 a cikin 1 biliyan, saula miliyan 980. Wannan miliyan 980 ɗin ita kake so ka bar wa 'ya'yanka ba. Miliyan 20 ɗin da ka bayar a cikin 1 biliyan ita ce taka fa. To amma kullum ka fi son nasu akan naka. Kuma daga ranar da ka mutu nasin nakan ya koma nasu. Idan sun yi alkhairi da shi ba kai za a rubuta ba, su za a rubutawa. Saboda ana samun canji na mulkiya. To kamar wannan kuɗin ne aka canja su, da ka mutu sun zama nasu, halak malak ɗinsu. Naka kai yanzu ba naka ba ne. In sun yi alheri su za a rubuta wa alheri. Amma sai mutum ya kasa yin alkhairi da dukiyarsa, wai so yake ya mutu a bar tarin dukiya, wai a dinga cewa ya bar kaza. Wannan hauka da me ya kama? Kana lahira kana so duniya a dinga cewa ka bar kaza, me za ka yi da shi? Ina ruwanka da shi kai? Saboda haka duk wanda yake da dama, yake da wani abu, yayi ƙoƙari yayi aiki da wannan abin. Ga scenario nan yanzu, the worst scenario da yake faruwa a yanzu, the worst case scenario yanzu da yake faruwa shine mutum ya mutu a ce da 'ya'yansa su gina masa masallaci, su ce gaskiya su ba za su gina ba. Ko a ce da 'ya'yansa mutum ya mutu a ce su biya masa bashi, su ce gaskiya su ba za su biya ba. Ba abin babanmu ƙarya ne, kuma ana bi. To in wannan bai ishe ka aya ba, yaushe za ka zama kai tunani ka ishe ka, yaushe za ka zama mai hankali? Saboda haka kai za ka gina wa kanka aljanna, ba wani ba ne zai gina ma. Kuma yaran ma sun yi gaskiya. Ka mutu baka gina masallaci ba, su ya zama nasu a ce su gina ma masallaci, sai su ga cewa to ai inda kana so da ka gina wa kanka, kai me ya hana ka gina wa kanka? To amma su kuma ba su yi hankali ba, ba su yi biyayya ba, domin tun da kai ba kai wa kanka ba, su kuma sai su taimaka ma. Tunda ba dole ba ne, shari'a ba ta lazimta musu sai sun gina ma ba. Lokacin da aka raba gado aka ba kowa nasa, to shi ma ce aka yi gina wa kansa. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. To Allah ya ce sanaktubu ma naqulu wa namuddu lahu min al'azabi madda wa narisuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Ubangiji ya ce zai zo mana shi kaɗai ranar alkiyama. Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. An karanta nan? Ubangiji ya ce su wa'annan kafirai da mushrikai suna nan da suke kiran wa'anda ba Allah ba a matsayin Allah suka riƙe su, liyakunu lahum izza, dan su zama musu ƙarfi, su zama musu wani abin taimako, su zama musu garkuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ce kalla, ina wane, ai wane mutum, ai ba za su taɓa zama musu garkuwa ba. Sayakfuruna bi ibadatihim, idan an je gaban Allah su ne za su fara cewa babu ruwansu da su. Wa yakununa alaihim didda, kai su ne za su zama ma maƙiyansu, abokan faɗinsu a gaban Allah. Idan ƙawa ce da ke wacce kika san ba ta nuna miki komai sai sharri, to karki yadda in kun je ranar alkiyama, wallahi tallahi sai kin zama baki da maƙiya irinta. Allah ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqun.
Abokan juna da suke ci da juna wanda suke ba hanya Allah ce ta haɗa su ba, in sun zo ranar alkiyama ba wanda zai kai su ƙin juna. Waɗanda suka haɗu don soyayya Allah ne kawai ta hanyar alkhairi, su ne za ka gansu suna son juna. Shi ne fa idan Allah subhanahu wata'ala ya yi wa aboki dama ya yi ceto, sai mutum a wuta sai ya ga abokai nagari sun zo suna ceton abokansu wanda suke sun shiga wuta. Shi kuma bai yi abokai nagari a duniya ba, duk 'yan iska ne abokansa. Sai ka ji yana cewa famalana min shafi'in, mu yanzu ba mu da wanda zai cece mu, wala sadiqin hamim, ko aboki na kusa, aboki amintacce da zai zo ya cece mu, mu ba mu da shi. Wannan shi yake nuna cewa ashe tun a duniya ka zauna kai abokai da mutane na gari. To ina kuma ga waɗanda su kuma ba abokai ba ne, a'a, su ne jagorori na jagorantarka da ka saba wa Allah. Idan malamai ne wanda suka sa ka hau kan layi na shirka na bid'a, in sun je alkiyama ba za su ce suna tare da kai ba, kowa ta kansa yake yi. Idan alihat ɗin ne, gumakan ne, kowa ta kansa yake yi. Ubangiji ya ce in an je ranar alkiyama su ne za su ƙi kai, ba ma oga kwata-kwata, shugaban iskancin da fanɗarar da lalacewar shedan, shi ma cewa zai ba ruwansa. Kun ga dai shine yake ba da license na saba wa Allah ko? Shine idan zaka zama cikakken ɗan iska a duniya, shi zai baka license ko ya buga maka stamping. To shi ma cewa zai babu ruwansa. Kun gane karatun? To haka fa abin da zai faru kenan a ranar kiyama, babu ruwansu. Shine Allah ya ce za su ce babu ruwansu. Allah ya ce alam tara anna arsalna shayatin ala alkafirina ta'uzzuhum azza, shin baka ga cewa mun tafaddal.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة
Allahu akbar. farda. Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana alam tara anna arsalna shayatin 'alal kafirina ta'uzzuhum azza. Ubangiji ya ce baka ga cewa mun aiko shaydanu zuwa ga kafirai ba, ta'uzzuhum azza, tana tunzura su, tana tura su, tana ziga su, tana sa su, ta'uzzuhum azza, akan su saba wa Allah ba. Allah ya ce fala ta'jal alaihim, kada kai gaggawa akan su, innama na'uddu lahum adda. Ai Allah subhanahu wata'ala nu'akhiruhum li ajalin ma'dudin madbutun, muna nan muna kai su ne, muna ɗan takaita musu lokaci ne da lokacin da muke ƙididdigawa wanda yake sananne ne kuma ƙirgagge ne a wajenmu. Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafada. Wannan wace rana ce? Ubangiji ya ce rana ce da Allah zai wa muminai, nahshurul muttaqina, Ubangiji zai sako muminai a gaba ya taso su Su taho ilar rahmani wafdan, suna zuwa ga Allah subhanahu wata'ala kan ababen hawa. Ilar rahmani wafdan ay rukubanan, kamar yadda malaman tafsiri suka ce abinda ake nufi da wafdan anan ay ilar rahmani wafdan, su muminai muttaqai in za su shiga aljanna, idan aka ɗauko su suka taho, malam, tahowa suke yi akan dawakai, akan abin hawa, ana tinƙahu, ana abin nan, har Allah ya kai su zuwa ga Ubangiji su shiga aljanna. Sai ce wa nasuqul mujrimina, su kuma ila jahannama wirdan. Su kuma waɗanda suka saba wa Allah, in za a tura su jahannama, za a turo su ne suna cikin hali na jin ishirwa, bakin su ya bushe, suna neman a ba su ruwa. Malam, ku duba fa wata azaba, mutumin da zai shiga wuta ya ƙone, kuma sai aka turo shi yana matsananciyar ƙishirwa. In ka shiga ruwan kuma, idan suka nema a ba su ruwan, Allah ya ce wasu kuma an hamiman faqatta am'a'ahum. To suna cikin ishiwa, shine wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Allah ya ce la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Ba za su samu ceto ba sai wanda ya riƙe alƙawari a gurin Allah subhanahu wataala. Wanne ne alƙawarin da zai riƙa a gurin Allah? Ba wanda zai samu ceto a wajen Allah sai wanda ya riƙe alƙawari tsakaninsa da Allah. Wani alƙawari ne? Wanda zai faɗa ya ɗaga hannu sunansa ya shiga. Faddali. Eh? Musulmai ba wannan bane. Akwai ɗazu na yi bayani. Na yi bayani. Attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Ko ban yi bayani ba? To sai ya ce la yamlikuna shafa'ata, har shi Qur'ani sai kana kallon ko ina, illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Ba wanda zai mallaki ceto a gaban Allah a ranar alkiyama sai wanda ya riƙe alkawari da yake tsakaninsa da Allah. To shine nace me alkawarin da ya ɗauka? Da Allah ya ce attala al-ghaiba, sai ce shin ya san gaibu ne ko kuma ittakhadha inda ar-rahmani ahadan? Kuma sai nayi bayanin menene ake nufi yayi alkawari da Allah. Abinda nace shine alkawari da Allah shine kai imani. Idan kai imani da Allah to kayi alkawari da Allah na Allah zai baka aljanna, Allah zai. Sai da naka aya ta kai guda 10 a ƙarƙashin wannan. Na kawo amman ladina su'idu fa fil jannati khalidina fiha, na kawo faɗin Allah wa hurin inka amsalil lu'lu'il maknun. Nace duk wannan alkawari ne tsakanin bawa da Allah da ya imani, ko ban faɗa ba? To yanzu kuma nace an ce man ittakhadha inda rahmani ahada, me ake nufi da nan? Amma kowa ya shiru. Allah ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Wannan faɗin Allah yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa samitu aba mu'adh al-basri qala, rawun yake cewa inna aliyan kana zata yawmin inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana sayyidina Ali yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqara hadhihi al-aya, sai ya karanta wannan ayar yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafdan. Faqala ma adhunnu al-wafda illa ar-rakib rakb ya rasulullah. Sai ce ya annabin Allah, ni bana ganin wannan wafdin abin da ake nufi shine hawa, a zo akan wani abin hawa. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, bara ku ji amsar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba, ya ce wallazi nafsi biyadi, wato ina son rantsuwan nan ta annabi sallallahu alaihi wasallam, wallazi nafsi biyadi, manzo Allah haka yake rantsuwa, sai ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa. Idza kharaju min quburihim, idan muminai suka fito daga kaburburansu, yustaqbalun, manzon Allah ya ce zuwa za a yi a tarbe su, aw yu'tuna binuqin bidun, ko kuma za a zo musu ne da wasu irin taguwoyi, taguwa, fararen taguwa masu fuka-fiki, wa alaiha rahalu zahabi sharku alihim nurun yatala'la, da irin siddi da abin da za su dogara akan taguwar na lu'ulu'u ne da zinariya. Sharku alihim, manzo Allah sun ke cewa saman takalminsu ko kuma ka ce ɗan yatsan takalminsu Yana fitar da haske da ike kyalkyali. Kullu khutwatin minha maddal basari. Fayantahuna ila shajaratin, bayan sun je sai a kai su gurin wata bishiya, yambu min asliha ainan, a jikin wannan bishiya akwai wani mabubbugan ruwa guda biyu da take fitowa. Fa yashrabuna min ihdahima, sai a ba su wannan muminai daga ciki su sha ɗaya. Fatughsal ma fi butunihim, in suka sha shan farko a wannan, sai a wanke dukkanin wani datti da wata najasa da wani mai na cikin cikinsu. Wa yaghtasiluna min al-ukhra, sai kuma su je su wanka da ɗaya gurin da ruwan yake zuba. Fala tash'asu absharahum, tun daga ranar fatar su ta daina datti, ba abin da zai taɓa fatar su na datti ya zauna. Wala ash'aruhum, kuma kansu ya daina cakuɗewa, ya daina datti shi ma. Ba'daha abadan. Wa tajri alaihim nudratan na'im, sai kuma kaga hasken ni'ima ya fara bayyana. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, fa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Allah ya ce wa amma alladhina swaddat wujuhuhum, wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Shine a nan Allah ya ce, shine malam ya ce hadisin yake cewa nudratin na'im za ta dinga bayyana a cikin fuskarsu, haske na ni'imar aljanna. Fayantahuna, sai su je ƙarshe, aw fayatuna babal janna, za su zo ƙofar aljanna. Fa idza halaqahu min yaqutin hamra, suna zuwa ƙofar aljanna sai su ga mukullin ƙofar ko kuma handle ɗin da yake rufe ƙofar an yi shi ne da yaqutu, jan yaqutu, ala safa'ihi dhahab, jikin ƙofar kuma gaba ɗaya gwal ne. Fa yadribuna bil halaqati ala safha, saboda haka shi wannan abin da ake al halaqatul bab, an ce kamar ka ce ƙararrawa, ita wannan ƙararrawar da aka sata a jiki wacce in ka danna za a buɗe ma ƙofa, ita ce aka yi ta da yaqutun hamra a jikin ƙofar da take ta zinare. Wannan ina ga muku yanda yan aljanna fa za su shiga aljanna ne. Mutanen suna zuwa sai su danna wannan ƙararrawar ta zinare. Fa yasma'a laha taninun ya Ali, sai manzo Allah ya ce nan take sai a ji ƙararrawar ta kada a cikin aljanna, ya kai Ali. Fa yablugu kulli hawra'in, sai nan da nan kowace mace hur sai ta ji cewa a ga mijinta nan ya zo, anna zawjaha ya zo, qad aqbala, ya qarasu. Fatab'asu qayyimuha, sai ta tura wanda zai je i buɗe masa ƙofa da zai kawo shi gurinta. Fa yaftahu lahu, sai a buɗe masa. Fa idza ra'ahu kharra lahu, yana ganin sa shi wanda zai shiga aljanna sai ya faɗi ya yi mai sujjada. Aw qala sajidan fa yaqulu a irfa ra'sak, sai shi wanda aka aiko ce daga kanka, ai ni dan aike ne kawai, an turo ni ne dan na kai ka gurin matarka. Fa yatba'uhu wa yaqfu atharahu, ana tafiya yana bin bayansa. Amma ita fatastahifful haura bil ajla, ita kanta wacce take hur din ba za ta ga, sai ta sauri, ta kasa jira, sai ta gaggawa ta taho. Fa takhruju min khiyamud dur, sai ta fito daga wani khaimat wanda aka yi su da dur, shine lu'ulu'u da yaqutu, hatta ta'taniqahu, sai ta zo ta rungume shi. Summa taqulu anta hibbi, kai ne masoyina, wa ana hibbuk, ni ne masoyiyarka, wa ana al-khalidatu allati la amut, ni ce macen da nake tare da kai ba zan taɓa mutuwa ba, wa ana na'imatu allati la ab'as, ni ce macen da take da ni'imar da ba za ta taɓa bushewa ba, wa ana radiyatu allati la askhat, ni ce macen da duk abin da ka zo da shi na yadda, ba zan taɓa yi ma fushi ba, wa ana almuqimatu allati la az'an, ni ce macen da zan zauna da kai tsawon zama, ba zan taɓa yin tafiya ba, kullum ina nan. Fa yadkhulu baitan min ussi ila saqafi mi'ati dhira'in bina'uhu ala jadalil lu'lu'i dara'iq. Manzo Allah ya ce sai ya shiga wani gida mai tsayin sa ya kai zira'i 100. Laysa minha tariqatun tushakilu sahiba, wa fi baiti 70 sariran, a cikin gidan za a samu gado guda 70. Ala kulli saririn 70 hashiya hashiya, akan kowane gado akwai kayan shimfiɗa guda 70. Ala kulli hashiyatin 70 zauja, akan kowane kayan shimfiɗa akwai mace guda bakwai, guda 70. Ala kulli zaujatin 70 hulla, kowace mace tana ɗauke da kayan ado guda 70. Yura mukhu saqiha, a cikin kayan kana iya hango ɓargon cikin da yake cikin Ƙashinta na ƙafarta na ƙaurinta. Min wara'il hulal yuqda jima'uha fi miqdari layla. Can kuma gefe ga anharun ne min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu. An ce wannan ƙoramar da take ta nono ba wai daga cikin akuya ko tunkiya aka fitar da ita ba. Wa anharun min asalin musaffa, ga wata zuma can tatacciya a gefe, ita kuma ba an ciro ta ba ne daga cikin ƙwaran zuma, ƙudan zuma, ita ma ta musamman ce Allah ne wa 'yan aljanna. Lati uristumuha bima kuntum ta'malun, wannan ita ce aljannar da aka baku ita saboda kun yi aiki mai kyau. To shine wa yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafdan wa nasuqul mujrimina ila jahannama widda la yamlikuna ash-shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Wallahi ce wa qalu ittakhadha ar-rahman walada, sun riƙe Allah sun ce yana da ɗa. Allah ya ce laqad ji'tum shay'an idda, wannan ba ƙaramin babban abu ko zo da shi ba, mummunan abu. Takadu samawata, a lokacin da suka ce Allah yana da ɗa sai da sama ta so ta kece saboda ita tana jin tsoron Allah. Ya za a ce Allah yana da ɗa? Saboda da sammai da ƙasai su sun fi mu sanin girman Allah. Takadu samawati yatafaddarna minhu, lokacin da bawa ice Allah yana da ɗa sai da sama da ƙasa ta so ta kyakkece ta ruguje. Watan shaqqu wa takhirul jibalu hadda, sai da duwatsu suka so su gada-gada. Me yasa za su yi? An da aulin rahmani walada, saboda wancan mushrikan sun ce wai ai Allah yana da ɗa. Allah ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, ai bai kamata ma a ce Allah yana da ɗa ba, ai Allah ya huce a ce yana da ɗa. In ka ce Allah yana da ɗa, ai ka danganta mai tawaya kenan, yana da wanda yake in an taɓa shi zai iya haƙuri, ko in an yi kidnapping ɗinsa dole yi wani abu. Yanzu da an riƙe ɗan Allah an je an kulle, in aka ce sai an bayar da kaza ko kuma an haƙura na shiga aljanna, ba sai ya baya a shiga ba. Kaga in ka ce Allah yana da ɗa, kamar ka ɗauko siffa ce ta wanda ake halitta, shi ma ka danganta masa na ba wanda mutumin da yake ba inda ake samun raunin mutum irin ɗansa ta hanyar ɗansa, to kuma ka ce Allah yana da ɗa. Allah ce bai cancanta ba ma shi a danganta masa ɗa. Allah ya ce wa ma yanbaghi lirrahman an yattakhidha in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Ubangiji ya ce duk wanda yake sammai da wanda yake kasai in ya tashi zuwa zai zo wa Allah ne a matsayin bawa. Laqad ahsahum wa addahum adda. Ubangiji ya lissafa kowa, ya san adadin kowa, ya san kowa yanda ya zo, kuma ya san kowa adadinsa a cikin duniya. Ya san adadin halittarsa a cikin ruwa, ya san adadin halittarsa a cikin ƙasa, ya san adadin halittarsa a sama, ya san adadin halittarsa wa ma bainahuma. Allah ya ce inna Allaha faliqul habbi wan nawa wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Ya san komai, laqad asahum wa'addahum adda. Sai Allah ya ce wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kowa in ya tashi zuwa wa Allah ranar alkiyama zai zo masa ne shi kadai, ba wanda ya isa ya zo da Allah da bodyguard, ba wanda ya isa ya zo da Allah da wanda zai zo ya ce ya zo ya taimake shi. Kowa yanda ka zo duniya kai kadai, in ka tashi haka zaka koma wa Allah kai kadai. To wannan shine inda za mu tsaya saboda lokaci, saura aya 3 mu gama wannan sura. In Allah ya kai mu gobe za mu ƙarasa wannan aya 3, mun gama da suratu Maryam. Sai kuma mu buɗe surar da muke ganin za mu karanta a goban, ita kuma ita ma mu ji irin fa'idojin da suke cikinta da kuma abin da Allah yake so mu sani a ciki. Abin da muka yi na daidai Allah ka yafi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe Ubangiji Allah ka yaye mana. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye bayan mu. Hali da muke ci na kunci Allah ka yaye mana, abin da yake ya dame mu Allah ka yaye mana, abin da yake yafi ƙarfin mu Allah ka sa mu ƙarfin sa. Allah ka ba mu ilimi mai amfani, Allah ka ba mu arziki mai amfani, Allah ka sa mu rabu da duniya lafiya, Allah ka sa mu rabu da iyayenmu lafiya, Allah ka kare mu daga sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin shaidan, cutukan zamani Allah ka kare mu, ƴaƴanmu Allah ya musu albarka, Allah ya sa mu haddata alqur'ani ne, Allah ya ba mu zuriya tayyiba saliha. Duk wanda yake wannan guri yake da buƙata ta alkhairi Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Ubangiji Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za su samu tagomashin samun gafara a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka samu daga cikin bayinka da kake faɗar sunansu a inda ake karanta alkur'ani ake fassara shi ya rabbal alamin.
Ubangiji, akwai wata baiwa Allah ta ce ɗanta ya shiga harkar biza, bizojin mutane sun makale da yawa. To Allah ya taimaka masa ya fito mata da su. Kuma akwai wacce ta turo da saƙon cewa ita kuma ɗanta ya buɗe sabon kanti. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa ya buɗe a sa'a. To sannan kuma akwai Malam Nasir Albani wanda yake Albani Global Service, shi ma ya buɗe sabon kanti, wanda kuma yana cikin waɗanda suke taimakawa wajen sabga wannan karatu. Shi ma muna roƙa masa Allah Ubangiji ya kawo masa ciniki mai amfani. Allah Ubangiji ya siyan masa da abayar da yake siyarwa. Abaya yake siyarwa ko? To Allah ya siyan masa, Allah Ubangiji ya datar da shi. Dukkanin wanda yake kasuwa a cikin mu, Ubangiji subhanahu wataala Allah ya sa mata albarka. Ma'aikatan ma kuma Allah Ubangiji ya sa musu albarka. Allah ya sa a gama aiki lafiya. Masu ɗaukan bidiyo Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda yake ja mana baki Allah ya saka masa da alkhairi. Mahaifiyarsa da ta rasu Allah ka yafe mata. Mahaifanmu da suke da rai Allah ya saka musu da alkhairi. Ubangiji muna roƙonka Allah Ubangiji ka raba mu da su lafiya. Idan mutuwan mu ta zo da mu da su Allah ya sa mu cika da imani. Wanda suka mutu iyaye da kakanni Allah ka gafarta musu. Allah ya sa kabarinsu ya zama rawdatan min riyadul janna. Shugabannin wannan masallaci da limamai Allah ya saka musu da alkhairi. Shugaban wannan makaranta Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya bata ikon yin adalci da riko da amana na abin da aka dora mata na nauyin al'umma. Ɗaliban wannan makaranta da suke jarabawa Ubangiji Allah ya ba su nasara. Dukkanin wanda yake da buƙata a gurin Allah, Allah ya fi mu sani, Ubangiji Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa sallim tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.